Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna, wallafar Nana Halima. Mama idanunta a limshe yake, bata iya magana ba. Suhaima za ta yi magana, Haidar ya hana ta don bai ga amfanin maganar ba. Suka riƙe mama suka fita, saboda mutane ma ta ƙofar baya suka bi zuwa ɓangaren mama, don har lokacin suna riƙe da ita jiri take ji. Kafin su isa a zazzaɓi ya lulluɓe mama. Suna ajiye ta a falo, Haidar ya kira doctor ya sanar da shi emergency yake son zuwansa. Duk suna zaune kusa da ita, babu jimawa ya zo. Haidar ya bada damar shigowarsa, ya shigo ya fara auna BP ɗinta, sai da ya kammala ya bata magani, ya kalli Haidar ya ce, "Ranka ya daɗe, jinin Fulani ya hau sosai fiye da tunaninka. Inda akwai abin da yake damunta, a yi gaggawar ganin ta rage damuwarta, in ba haka ba akwai matsala gaskiya." Sallama suka yi da Haidar bayan ya bata magani ya tafi, ya da kusa da ita ya ce, "Mama na, mu je ɗaki ki huta." Taimaka mata suka yi ta tashi zuwa ɗaki, ta kwanta a gefen gado, idanunta a rufe. Sai a lokacin ne suka lura kuka mama take yi, ba su iya cewa komai ba. Ta kwanta suka rufo mata ƙofar, kowanne jikinsa a sanyaye. Haidar ya kalli Suhaima ya ce, "Wanne mataki kike ganin za mu ɗauka a kan Jidda?" Suhaima ta ce, "Wanne mataki kenan yaya? Mama fa ita take son Jidda, ita saka ya aure ta, ta raba shi da wacce yake so. Ni dama wallahi sau da yawa nakan yi tunani kamar akwai wata manufa da mam take zaune da mama. A lokacin da na faɗa mata ba za ta amince ba, sai dai ma raina ya ɓaci. Yanzu kuma sun fito da asalin kalar su. Waccan matar tasa yana son ta, haka mama ta raba su. Yanzu kuma gashi tana so ya rabu da wacce baya so ɗin, amma ya ce ba zai iya ba. Kin ga Suhaima, duka wannan ya wuce, menene mafita a yanzu da za mu taimaka masa? Addu'a mana." Asiri suka yi masa wallahi, dan idan ba asiri ba ban ga abin da zai raba mama da shi ba. Sai dai mu taya shi da addu'a, mu riƙa faɗa wa Allah, Allah ya kawo sanadin raba su, dan in ka lura yanzu ibadarsa ta ragu sosai. Haidar ya yi shiru yana sauke ajiyar zuciya. "Zan sanar da abokanansa na Madina su taya shi da addu'a. Ni ma zan nemo maganin da za a dinga bashi. Ko Allah zai taimake mu ya warke. Matsalar kuma idan an nemo ma ba sha zai yi ba." Suhaima ta ce, "In muna addu'a zai sha wata rana. Kawai dai mu dage da addu'ar, idan ba haka ba wallahi sai gidan nan ya gagari mama zama wata rana. Ka duba har jininta ya hau, in aka ci gaba da haka ban san abin da zai faru da mama ba." Haidar ya girgiza kai ya fita ya bar Suhaima a wajen. A ɓangaren Jidda kuwa magana suke yi da mama, tana faɗin, "Mom, kin san bata jima da fita ba na fito na zo nan, wai ya sake ni." Mom ta ce, "What? Ya sake ki?" "Wallahi kuwa mom, kuma yau yadda yayi mata magana cikin biyayya yayi mata, ni na fara jin tsoro wallahi, kar wata rana ta yi galaba a kansa fa." Mom ta ce, "Ki ce sai an sake nemo mafita kenan. In aka ci gaba da haka wata rana za ta yi nasara. Ta ba zama nema masa magani, yau ma daga Kano ta dawo wajen malamansu na can akan matsalar. In muka bari ana haka tabbas wata rana namu zai karye, dole ne a samo mafita." Jidda ta ce, "Abin da ya kamata a yi kenan mom, dan ni na tsorata wallahi, yanda yayi mata magana a sanye ya bani tsoro, wacce mafita za a samu?" Mom ta yi shiru tana kallon wani wajen na daban, zuciyarta na kawo mata wani abin kafin ta ce, "Kashe ta za a yi Jidda." A firgice Jidda ta miƙe tsaye idanunta a waje ta ce, "Kisa mom?" Mom ta kalle ta ta ce, "Dalla malama zauna, kar ki tara min jama'a." Ta faɗa tana jan hannun Jidda tana zaunar da ita. Lokacin idanuwanta a waje mom ta ce, "Nutsu mana." Jidda ta haɗiye yawo cikin tsoro tana kallon ta. Mom ta ce, "Dan na ce a kashe ta kika wani firgita kamar na ce ke za a kashe? In tana duniya wallahi wata rana sai ta raba ku da shi. Kar ki ga shi shugaba ne, a tsarin gidan sarauta sarki baya saki. Ke ba ma sarki ba, ko wanda suke a ƙasan sarki ba sa saki. To wallahi sai ta nemo hanyar da za ta raba ku. Shu'uma ce duk inda kike tunani ta wuce haka fa." Jidda fuskar ta har lokacin da tsoro ta ce, "Duk da haka mom, kisa fa, kisa sai ka ce cinnaka ko kiyashi, ni dai a bar maganar kisa mom don Allah." Tsaki dai ta ce, "Ai sai ki ke za a taimaka wa fa, in aka bar ta da rai billahi lazi sai kin zo kina kuka da idanuwanki nan gaba, domin ta wuce inda kike tunani. Gwara mu yi wa tufkar hanci yanda zaki mulki gidan nan san ranki. Abin da kika ga dama zaki yi, in kuma kina ganin ba haka ba shikenan Jidda, dama aike za a taimaka." Jidda ta rasayar da kai ta ce, "Yadda kika ce mom, kawai ina jin tsoro ne." Mom ta yi murmushi ta ce, "Kar komai ya baki tsoro, ni na san yadda zan yi, ki bani nan da wasu 'yan kwanaki zan yi maganinta."
Jidda ta juyar da kai, zuciyarta gaba ɗaya a cinkushe, haka kawai take ji ba ta so a kashe mama, amma ba za ta nuna wa mom ba. Dan duk abin da take yi dan ita take yi, in ta nuna mata ba ta so ba za ta ji daɗi ba, amma ba ta son a je ga batun kisa. Ta jima suna hira a gida har Daddy ya dawo suka gaisa, sannan direbanta da jakadiyarta suka kwashe ta. Waziri ne a zaune, malami a gabansa, su uku ne a zaune a falon, shi da malamin sai Suhail. Sai malamin ya kalli Waziri ya ce, ranka ya daɗe, in ba a yi gaggawa ba komai zai iya canja salo fa, ya zama dole a yi abin da ya kamata. Waziri ya girgiza kai ya sauke ajiyar zuciya ya ce, za a yi komai cikin kwanakin nan insha Allah. Sallama suka yi wa malam ya tafi. Falon ya rage daga shi sai Suhail. Ya kalli Suhail ya ce, menene shawararka? Ya ce, ta yadda za a raba shi da mulkin shine aiki. Waziri ya sauke numfashi ya ce, kawo shawara dai. Ya gyara zama ya ce, a gani na shi shugaba ne kuma wanda ake yi wa kallon mai addini da sanin ya kamata. Me zai hana mu samu baiwa mace a haɗa baki da ita, a biya ta kuɗaɗe masu yawa, a kuma ja mata kunne, matuƙar nan gaba ta furta abin da ya faru sai an kashe ta. Gyara zama ya ce, me za a yi kenan? Suhail ya ce, sharrin alfasha. Waziri ya zuba wa Suhail ido. Shi ma shi yake kallo kafin ya sauke kansa ya ce, duk ƙimar mutum alfasha tana zubar da shi, duk mulkin mutum alfasha tana sakawa a gan shi tamkar bawa, duk kuɗin mutum alfasha tana sakawa a gan shi kamar talakan da ba shi da cin yau bare na gobe. Haka zalika duk yadda ka kai da iliminka da addininka, in dai alfasha ta shigo ciki, ko kai kaɗai ne malamin da jama'a suke sauraron wa'azinsu, daga ranar sun daina, domin za su ga abin da kake tsoratar da su da kar su kusance shi, kai kana kusantarsa. Sharrin alfasha shine zai tarwatsa Asad ta ƙarfi har sai an sauke shi daga wannan karagar. Waziri ya girgiza kai cike da gamsuwa da maganarsa, zuciyarsa cike da tsantsar farin ciki ya ce, na jima ban ji magana ta kwantar min da hankali kamar wannan ba Suhail, kana da hangen nesa da sanin ya kamata. Ka yi tunani mai kyau Suhail, shawararka ta yi 100% babu kuskure a cikinta. Tabbas wannan shine zai tarwatsa sarki da danginsa. Suhail ya murmusa ya shafa kansa ya ce, godiya nake ranka ya daɗe, tashi ka je zan neme ka anjima, a tashi lafiya. Ya faɗa yana miƙewa ya fita ya bar mahaifin nasa a zaune. Yana fita wayarsa ta yi ƙara kamar jira ake yi ya fita, ya duba ganin namban da yake kira ya saka shi ɗauka ya ce, kamar kin san jiran ki nake yi masta. Ta ce, akwai update ne? Sosai ma kuwa, ina jin ka. Maganar raba mai martaba da kujerarsa ce, an samo mafitar da zai barta ko da baya so. Wace mafita kenan? Waziri ya ce, sharrin alfasha za a yi masa, abin da nake nufi a kama shi da mace a ɗaki, macen ma baiwa. Ta yi ƙaramar dariya ta ce, sarkin za a kama da baiwa a ɗaki? Kana mantawa da sarki ne fa ba wai hakimi ba. Ta sake yin dariya kafin ta ce, sam wannan shawarar ba ta yi ba, babu ta yadda za a yi sarki guda a ce an kama shi da wata yarinya kuma baiwa a ɗaki ɗaya, hankali ma ba zai ɗauka ba. Waziri ya ce, zai yiwu mana, zuciya ce fa. To ta yaya ta shiga? Me ya kai ta ɗakinsa? Me za ta kai masa har ɗaki? Daga kanta ya fara? Me yasa a baya ba a taɓa jin makamancin labarin ba? Ba fa Aliyu ba ne, Asad ne, ya kamata ka gane. Waziri yayi shiru, jin yayi shiru ya saka ta ce, in za ka yanke hukunci ku yi wanda hankalin mutane ba zai kai shiri ba ne, ku yi abu kamar gaske, inda a ce Aliyu ne dan mun yi masa sharrin nan ba wani abu ne mai wahala ba, kuma kowa zai amince da zai iya aikatawa, tunda dama an san ɗabi'arsa ce, amma Asad fa, kai koma Aliyun ne, sarki ne fa, ta yaya zai nemi baiwarsa? In ma neman matan zai yi, ai ba a gida zai yi ba sai dai a waje na daban. Waziri cikin gamsuwa ya ce, tabbas maganar ki gaskiya ce. Ta yi murmushi ta ce, tunda lokacin da muke jira ya zo zan san abin da zan yi, amma wannan shawara a ajiye ta a gefe ɗaya, ba za a yi aiki da ita ba kwata-kwata. To me za a yi? Zan sanar da kai idan na gama shirya komai. Batun yin cikin matarsa fa, ba na so ya ajiye ɗa a duniya domin zai iya zamar mana barazana a nan gaba. Shi da haihuwa har abada na gama da wannan aikin tun ba yau ba. Waziri ya sauke numfashi ya ce, zan so ki bayyana min fuskarki ko sunanki, ni kaina ban san ki ba har gobe. Dariya ta yi ta ce, nan kusa kaɗan. Tana faɗa ta yanke kiran ya bi wayar da kallo, zuciyarsa na hasaso masa wacece master planner. Washe gari da wurin Rauda ta tashi tana jiran su Ramla don ranar baba malami ba su je su gan shi. Karfe 10 na safe suka bayyana a ƙofar gidan, har gidan Ramla ta shigo. Suka fito tare suka shiga mota suka tafi. A mota Rauda ta ce, ina kwana doctor? Lafiya ƙalau Rauda. Mun fito da ke da sassafe ko? Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba, tana nuna musu hanya har suka je ƙofar gidan. Ƙarewa ƙofar gidan kallo suke yi, ganin sa a cike da manyan motoci ga babura. Doctor ya kalli Rauda ya ce, Kalli jama'a kamar ana sadaka. Ramla ta ce, abin mamaki ba. Rauda ta yi murmushi ta ce, dan ma yau Asabar ne, da jiya ne wallahi wajen nan babu waje. Kai ya girgiza suka fito. Rauda ta ce, shiga ciki za mu yi ai. Cikin gidan suka shiga, suna wuce mata a zaune da maza da hijabai, wasu kuma da mayafi, wasu kuma har ma da niƙabi. Cikin wani ɗaki Rauda suka shiga suka zauna, sannan ta tashi ta shiga cikin gidan suka gaisa da mutanen ciki, ta dawo ta zauna ta ce musu yanzu zai shigo insha Allah. Suna zaune kowa yana danna wayarsa, babu mai magana a cikinsu. Kusan mintuna 40 a haka kafin su ji gyaran murya a bakin ƙofa. Da sauri suka miƙe dukkaninsu, yana murmushi ya shigo yana faɗin, ku zauna mana. Baba ta zauna. Zama yi akan wata kujera a ɗakin, su ma suka zauna kafin su gaisa dukkaninsu. Ya amsa da murmushi ya kalli Rauda ya ce, Baba ta kin yi min yaji ba a ganin ki ko kaɗan sai kin ga dama. Murmushi ta yi ta ce, muna gaisawa a waya ai baba. Ni ganin baba ta nake so na yi ai ba a waya ba. Ko da yake baki jima da fita daga idda ba ai ko? Murmushi kawai ta yi ta ce, Baba, ga bakin da Umma ta faɗa maka za su zo, mun zo tare. Ya ce, to masha Allah. Rauda ta miƙe ta ce, bara na shiga ciki. Ta faɗa tana shiga cikin gidan don ta ba su dama su faɗi matsalolinsu. Ta jima a ciki suna hira da 'yan gidan har aka turo kiranta, sannan ta dawo ta shiga da sallama. Ya kalle ta ya ce, Rauda. Ta zauna tare da faɗin na'am baba. Gobe da yamma ko da daddare ki zo ki karɓa masa magani, ba ni da shi a yanzu, zuwa da asuba zan samo shi insha Allah. To baba, Allah ya kai mu. Amin ya Allah. Ke ma akwai naki sai ki tafi da shi a goben gaba ɗaya ko? Ta sake cewa to baba. Baba ya kalle su ya ce, Khalifa, insha Allah gobe za a karɓar muku maganin da izinin Allah kuma za a dace. Sannan kuma ku bi shawarwarin da na baku, insha Allah za a dace kaji, a kuma dagi da roƙon Allah. A tare suka ce mun gode, Allah ya ƙara girma. Baba Malam ya ce babu komai, za ku iya tafiya yanzu ina da baƙi. Ya ɗauko kuɗi masu yawa ya ajiye masa. Baba Malam ya girgiza kai ya ce, ba na buƙatar kuɗin sadaka daga wajenku. Mahaifiyar Rauda ta sanar da ni taimakon da kuka yi mata. Kun cancanci fiye da haka daga wajen iyalanmu, don haka za mu rama alkhairi ne da alkhairi, ya faɗa yana miƙewa cikin murmushi, fuskarsa sak ta Umma suka yi godiya sosai ya fita. Cikin gidan Rauda ta shiga ta yi musu sallama suka fito suka fita. A ƙofar gidan ne suka ga dogarai maza guda biyu a bakin wata mota. Kana ganin motar ka san daga gidan sarauta ta fito. Yanayin namban ya nuna hakan. Suka wuce abinsu ba tare da sun kalli wanda yake ciki ba. Suna cikin mota suna tafiya, Rauda na baya a zaune. Ramla ta ce, gaskiya na ji daɗi wallahi Rauda, ba dan ke ba wannan layin ai ba mu san lokacin da za mu bari ba, wataƙila ma layin ba zai zo kanmu a yau ba. Allah ya bar zumunci, dan ji nake yi a jikina kamar har mun samu waraka wallahi. Doctor ya ce wallahi ne ma haka, ban taɓa jin wani yaƙini na samun magani kamar wannan ba, kuma ta inda ya burge ni da Alƙur'ani da hadisai yake amfani, baya duba baya tsafi ko wani abun. Gaskiya Rauda kun dace, samun babban mutum a dangi kamar sa ai rahama ne. Murmushi ta yi kafin ta ji ya ce, na ji ya ce miki babata sunan mamansa ne da ke? Rauda ta yi dariya ta ce a'a, kawai yana faɗa min ne saboda ina kama sosai da babar su Umma shi yasa. Umma ta ce kamar ita ce ta haife ni shi yasa yake ce min haka. Murmushi ta yi kawai ta ji Ramla ta ce gashi duk matsayinki sai kin bulayi. Baya tauye wa talakawan da suke zuwa wajen su haƙƙi akan masu kuɗi. Yanzu ka duba motar da muka bari mana kamar ta gidan sarauta amma layi take bi. Doctor ya ce ai ba wai ganin idanun Rauda ba, wallahi ban taɓa ganin malami kamar sa ba. Ita dai murmushi kawai ta yi. Ramla ta ce sis ba dan karki ce na cika tambaya ba, da na ce daman kin taɓa yin aure ne, na ji yana miki zancen idda. Rauda ta sauke numfashi ta yi shiru tana kallon hanya, annurin fuskar ta ya ɗauke gaba ɗaya. Ganin hakan sai Ramla ta ce ki yi haƙuri don Allah. Rauda ta wayance da cewa la babu komai sis, abin ne idan na tuna yana saka ni a wani yanayi marar daɗi. Na taɓa aure ban jima da fita daga idda ba sis. Ramla ta ce kenan lokacin da kina Egypt da aurenki? Rauda ta girgiza kai ta ce eh, wanda muke tare da shi shine mijina, Haidar kanin Asad shine silar samun matsalar kafata, shine ya buge ni a mota har kafata ta samu matsala. Daga nan Asad ya nuna yana so na, amma mamansa ta hana hakan. Da yake dai Allah ya rubuta sai na kasance matar tasa, ban sani ba mai martaba mahaifinsa ya karɓi aurena a wajen babana. Aka yi auren ba tare da mamansa ta sani ba. Ba ma iya ita kaɗai ba, da yawa mutane ba san an yi auren ba. Muka tafi Egypt.
Aka samar min lafiyar kafata. Daga ƙarshe dai auren bai wuce sati 4 ba ya mutu. Wannan lokacin da doctor ya taimaka min har na zo gidanki, an yi sakin ne. Mamansa kuma ta ce sai dai na fita daga gidan. Ta ƙara she faɗa muryar ta na rawa. Rauda ta kalli Khalifa, shi ma ya kalle ta cike da mamaki da al'ajabi. Rauda ta yi shiru ta mayar da hawayen idanuwa da ta ce, na ɗauke ku ‘yan uwana, shi yasa na faɗa muku. Dan Allah bana so magana nan ta fita, dan bana so ma a san na yi aure. Yanda mutane ba su san ya aure ni ba, ɗauka suke aikin ƙafa kawai aka yi min muka je muka dawo a haka. Ramla ta ce insha Allah babu wanda zai ji Rauda. Allah ya bi miki haƙƙinki domin dukkaninsu sun cutar da ke daga shi har babar tasa. Shi dai doctor bai ce komai ba, zuciyarsa cike da mamakin abin. Har suka je gida suka sauke ta, har cikin Ramla ta shiga ta yi wa Umma sallama sannan suka wuce. Bai salar Isha'i Umma da Rauda suna zaune suna hira. Baba ya shigo yana faɗin, Rauda, har kun je wajen baba malam ɗin? Rauda ta ce mun je baba, tun ɗazu muka dawo. Ya zauna yana faɗin to yayi kyau. Ya kalle ta ya ce, Binta, Anas ya zo min da maganar yana neman izinin fara zuwa wajen Rauda a matsayin mai neman aurenta a karo na biyu. Tun jiya ya yi min maganar, yanzu haka ma ya zo yana can ƙaramin ɗaki yana jiranta. Gaban Rauda ne ya faɗi, ta kalli Umma, ita ma ta kalle ta. Sai ta ga Umma ta yi murmushi ta ce alhamdulillah, na jima ina jiran wannan ranar tun bayan kammala iddarta. Amma malam, kai ne ka sanar da shi ta gama idda? Baba ya ce hira ce ta zo har maganar ta shigo ciki, ashe ya riƙe bai manta ba. Umma ta ce Allah sarki, wallahi ni daman can shi nake mata sha'awar aure. Allah ma ya sani, ka auri mijin da ke son ka shine morewa. Baba ya ce in ya kasance mijinta sai ki ga an yi an gama kamar wancan. Ya kalli Rauda ya ce saka hijabin ki kije, yana jiran ki za ku tattauna. Ba musu ta tashi ta shiga ɗaki ta ɗauki hijabin da ta fita. Umma ta bi ta da kallo. Shi ma baban kallon ta yayi yana ji kamar komai ya faru da ita shine sila, amma babu yanda zai yi, ba a goge kaddara. Tunda ta doshi ɗakin sai take jin faɗuwar gaba, ta sauke numfashi ta shiga da sallama. Yana zaune cikin farar shadda, an yi mata aikin bakin zare sai kamshi yake yi. Ya amsa yana kallanta. A gefe ta zauna ta ce ina wuni? Yayi murmushi ya ce lafiya kalau Rauda ta. Ya na ga kina jin kunya kamar ba mu zama ƴan uwa ni da ke ba. Murmushi ta yi, shi ma shi yayi, ya gyara zama ya ce na san baba ya sanar da ke ƙudurina akan ki a karo na biyu ko? Rauda, na dawo gare ki a karo na biyu, ina neman aurenki, Allah ya sa za ki amince. Ta ɗago ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, yanzu ba da ba ne, kar ka manta na taɓa yin aure. Ya yi murmushi ya ce, na sani ai, ƙaddarar aurenki ce ta zama silar raba mu, har iyayena suka yi min zaɓi. Da Allah ya yi nufin dawowarki sai ya ɗauki ran wacce aka bani ɗin. Tun ban aure ta ba, ke ma ya raba ki da naki mijin. In kika duba za ki ga Allah ya tsara mana faruwar hakan ne tun daga farko. Ƙaddarar ki kalar tawa ce. Kai ta girgiza cikin gamsuwa da abin da ya ce. Iya tsara kalamansa da nutsuwarsa yana daga cikin abin da yake burge ta a tare da shi. Ta ce, ba ka ganin a wannan karan ma za su iya yi maka zaɓin? Ya murmusa ya ce, a wannan karan sun bani ikon zaɓar wacce nake so. Na riga da na sanar da su ke ce wacce nake so kuma sun amince min. Yanzu zaki amincewar kawai nake jira. Bana so a ɗauki lokaci, nan da wata 2 nake so a yi biki a gama. Bana so wata ƙaddarar da ba fata nake ba ta sake kawo mana barazana tsakaninmu. Don Allah Rauda, ki faɗa min gaskiyar abin da yake ranki. Kin amince na zama mijinki? Kina so na a karo na biyu ko a'a? Kar ki ɓoye min abin da yake ranki. Shiru ta yi ta sauke ajiyar zuciya. Ta limshe idanunta ta ɗago ta kalle shi ta ce, zan yi tunani a kai, a bani lokaci. Ya ɗan ware idanu ya ce, yanzu ashe ina da wani hali da sai an yi tunani a kaina? Ta girgiza kai tana murmushi ta ce, a'a ba haka nake nufi ba, kawai ina so na yi tunani ne, a bani wannan damar. An baki ranki ya daɗe, ina fata ba zai ɗauki lokaci ba. Ta ce babu lokaci insha Allah. Godiya nake gimbiya. Sai ta yi murmushi kaɗan, shi ma ya yi murmushi. Ta yi shiru bata ce komai ba kafin ya ce, ina son ki sosai Rauda. Duk abin da ya faru a baya ban taɓa jin son ki ya ragu a zuciyata ba. Har fa addu'a na dinga yi Allah ya cire min ki a zuciyata. Na san kina da aure amma kuma na kasa daina son ki. Ashe kina nan dawowa gare ni. Limshe idanu ta yi ta buɗe ta kalle shi kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa. Ta yi murmushi kawai, shi ma ya yi murmushin. Ya ce, na ga alamu yau sarautar kike ji da ita, shikenan to zan koma, yamma ta yi sosai. Ta kalle shi ta ce, a gaida mutanen gida. Ya ce za su je insha Allah. Zan faɗa wa mamana surukar ta Rauda tana gaishe ta. Murmushi ta kuma yi kafin ya fita, ita kuma ta shiga cikin gida, fuskar ta har lokacin ɗauke da murmushi. Ɗaki ta wuce ta cire hijabinta, har lokacin ba ta daina murmushi ba. Ummar ta shigo ɗakin ta ce Rauda, jiyowa ta yi ta kalle ta ce na'am Umma.
Ta kalle ta tace, "Ya kike ji a zuciyarki akan Anas?" Ta sunkuyar da kanta. Umma ta yi murmushi tace, "Allah ya sa kin amince da shi, don ni wallahi ina miki sha'awar aurensa saboda yana son ki so na haƙiƙa." Rauda ta ɗago tace, "Umma, in dai kina son na aure shi zan aure shi." Umma ta ware idanu tare da riƙe haɓa ta ce, "Ni zan zauna miki da shi da zan so ki aure shi Rauda? Kawai ina faɗa miki ra'ayina ne, amma yankewa ai yana wajenki." Ta yi murmushi bata ce komai ba. Umma ta sake cewa, "Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Ki ci gaba da addu'a kin ji?" Tana faɗin haka ta fita. Rauda ta zauna a gefe tana ta murmushi ita kaɗai wanda bata ma san dalilin yinsa ba. Tunawa da kalmar Anas da ya ce sarauta take ji da ita, sai fuskar Asad ta faɗo mata a zuciyarta. Ta yi saurin kawar da ita tare da rintsin ido, ta cije baki tare da dukan goshinta. A lallai sai ta kawar da tunanin da ya kawo mata ziyara. Tashi ta fita daga ɗakin gaba ɗaya gudun makar ta yi tunaninsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.